Wai mai kaga abin da Asma'u tawwa Bilal.
Kai mai, bari dai, wallahi ba ta kyauta mishi ba. Kai.
Kuma kusan shekarar su 7 tare.
Na sani wallahi, kusan shekarar su 7 tare. Amma kuma ta zo ta cuta, ban tunanin gaskiya ta yi
wannan abin da ta yi mai wata mai adalci ba gaskiya.
Gaskiya ba ta kyauta.
Gaskiya ran nan bata kyauta ba wallahi, abokina.
Gaskiya ba ta kyauta ba. Shi yasa ma yanzu Ummi ɗinan naga tana lallake min sosai.
A'a.
Wallahi kai dai bari, ni kuma na ji yarinyar gaba ɗaya ta fara ma hita raina ɗin nan. To yanzu ina son ta ɗan ban wata ƴar ƙaramar dama. Wallahi in samu sa'a ta kawai in ci amanar ta, in kwashi kayana in yi gaba.
Ban gane ba.
A to ka san irin namu, ka san su ma duk macutan ne. Amma sai in samu in karmashe ta in yi gaba.
Haba abokina. Ai bari in gaya ma. Ni kwata-kwata bana cikin masu goyon bayan a yi wa mata irin wannan abu. Ka san me yasa?
A'a.
Saboda su mata suna da rauni sosai. Sannan suna buƙatar kulawa, riritawa, martaba ga hannun maza. Ka gane ko?
Eh.
To shi yasa bana goyon bayan duk wani abu da zai sa a ci amanar ƴa mace. Don bana son a yi breaking heart ɗinsu.
To ka san me? Bari, ban ƙi hanzarinka ba. Amma ka san matan yanzu macuta ne su ma kansu.
A'a, kuma ai ba a cewa gaba ɗaya. Har yanzu cikinsu akwai nagari. Kuma ka sani na sani. Domin ka sani na dace still yanzu haka.
A to mu gaskiya dai sai dai mu ce Allah ka sa mu dace. Amma matan yanzu dai gaskiya sai a hankali.
To ni dai gaskiya ban cikin masu goyon bayan ku tsakani da Allah.
Mai, ban ƙi taka ba gaskiya. Don ka ma tuna min da Dr. Aisha.
Ka gani.
Da yake na san cewa matan gaba ɗaya kuma ba wai duk halin su guda ba.
Shi ne nake gaya ma.
Ka sa gaskiya na yi ƙasa a gwiwa. Amma na janye wannan magana.
To ba damuwa.
Ta sanadiyar gaskiya da Dr. Asiya